بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Baya ka yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma kaman kowane marece, Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a yau wannan marece na Alhamis, wanda yake yini ne na 8 ga watan Ramadan, hijirar jagoran mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda yana ga ya dace da 30 daidai ko?
Ƙwarai.
Ga watan uku shekara 2023. Za mu tashi a aya ta 13 a suratul Gafir. Huwa alladhi yuriikum ayatihi wa yunazzilu lakum minas sama'i.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب.
Allah subhanahu wa ta'ala yana fara yana cewa huwa alladhi yuriikum ayatihi. Allah shine yake nuna muku ayoyin shi, su ne dalailin tauhidihi wa qudratihi, dalilai da suke gwada kadaitakar Ubangiji da kuma cikakken iko na Ubangiji da ke da shi. Wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqan, kuma shine ke sabkar muku da ruwa daga sama ya taba ƙasa wanda yake sama sanadiyar arzikin duniya gaba ɗaya, wanda duk wani arziki idan ba wannan ba ya samu na abinci, to arzikin zai zama suna ne kuma ya zama talauci sai in akwai abinci. Duk arzikin da ka sani yana bin bayan abinci ne. Shi yasa duk ƙasar da ta dogara da abincin kanta to sunanta mai arziki. Duk ƙasar da ta dogara he ta yi oda abinci daga waje, ko mi take kaiwa kasuwa tana sida, sunanta mutsiyaciya. Ko gida ne, duk wanda ya wadata gidan shi da abinci to mai arziki ne. Duk mutumin da ya tara kuɗi tinkim a aje, amma sai an huta da safe a sayo, idan da za a fita da rigima fa yayin heli su kuka da an rufe shaguna ya zama mi Ƙarya ta ƙare fa.
Shikenan.
Shi yasa arziki shine ruwa daga sama na haƙiƙa ɗin, shine cikakken arziki mutlaqan kafin sauran abubuwan su biyo baya. An gane ko? Ubangiji ya haɗa muku ai jama'a baina izharil ayati wa inzalir rizqi. Allah ya haɗa tsakankanin bayyana ayoyi wanda suke kauni wa inzalir rizqi da kuma saukar da arziki. Li'anna bil ayati, domin da ayoyi ne wannan qawamil adiyan, addini ko addinai suke tsayuwa. Ƙarfin addini yana da alaƙa ne da ayoyin da Allah ya saukar na nasi ko? Menene dalilin yin sallah? Nasi.
Me dalilin yin azumi? Nasi. Me dalilin kaza? Nasi. Ko kenan waɗannan ayoyin suna ƙarfafa addini ne. Addini baya samun gindin zama sai da ayoyi. An gane ko? Sannan kuma wabin riziki, da arziki kuma na gangar jiki, qawamil abdan, na arziki da Allah ke sabkarwa na abinci da sauransu, da shi kuma gangar jikin mutum yake tsayuwa. Ba abinci babu ɗan adam. Dole gangar jikin ɗan adam yana neman abin da zai ci, abin da zai sha, lumfashin da zai shaƙa, wurin da zai kwanta, tuwayin da zai rihe jikin shi, kaza ɗin da zai wannan ya zama wajibin rayuwa ne. Ɗan adam idan bai same shi ba, bai cika ba ɗan adam. Don haka nan duk mutumin da ba a bashi ba 'yancin rayuwa, ya ci ya sha, da 'yancin karatu, da 'yancin kiwon lafiya nashi da na 'ya'yan shi, da 'yancin tsare lafiyar shi da jinin shi da dukiyar shi, to wannan mutumin ba a bashi ba 'yanci, yana cikin bauta. Shine a kwanakin baya muka karanta muku waƙar Dr. Aliyu Abu, wannan Dr. Abubakar Ladan Zaria, wanda yake yi ga Afirka, ga siyasoshinmu kafin mulkin kai ko yayin da ake neman mulkin kai a sa'in 1960 zuwa da 50 da wani abu yayi waɗannan waƙoƙi, zuwa da 55, zuwa da 55, zuwa da 65. Wannan shekarun 10 ana kai wannan waƙi. A nan ne yake nuna mana wane ne ƙasa mai ‘yanci, me ake kira ƙasa ta sami ‘yanci. Ya ce ƙasa duka mai ‘yanci an so a tarar da mutanenta ƙosassu, babu tsiraraita. Idan suna ramammu, ba tufahi ingantattu, ba gini lahiyayye, ba kiwon lahiya mai tsafta, to wannan ‘yancin da suke cewa sun karɓo ƙarya ne. Wani ne ya karɓi ‘yanci ya bar sauran talakawa ba ‘yanci. Hakanan yake cewa kai ko da ka bar talakawanka a cikin yunwa da zaman bukka, daga maula sai yawon sadaka, ka sani har yanzu suna sarƙa. Ka bar talakawanka a cikin yunwa, ba aikin yi, baka inganta musu ba sana'o'insu, baka ciro kuɗi a gwamnati, baka a gwamnatance ka raya noma. In ma an yi zancen a takarda, to a aikace practical ƙarya ne. Waɗanda za a dankawa kuɗin ko gonar ba su da ita, ba sa ma zuwa gonai. Wasu manya-manyan 'yan bariki ne. Idan kuɗin miliyar 10 ne, to sai miliyar 9 ko 8 ko 7 ta makale a Niyami. Kuma a Niyami ban manomi duk gari ya suke. Ukun da ta iso jihar da ta iso kuma sai ta riƙe ta makale a babban birnin jihar. Ɗan ragowar da suka isa department su kuma su makale a department ɗin. Sauran su shiga commune su makale a tsakankanin commune. Abin da zai je wurin manomin na haƙiƙa bai wucewa zakkan dawa da kilan wake. Kaga ƙarya ake, abin da aka ware a noma ba da gaske ba ake. Dole mutane su zama suna da yunwa dan ba su samu yaran sana'a ba, ba a inganta su ba. Sun yi ƙoƙari sun sai da kaza, sun sai da kaza, sun zuba, sun yi noman. Ka janye hannunka, ka ce kasuwa ta yi halinta. Miyagu sun tafi da daka da kantiyoyi, sun ce wake dala 50, gyaɗa 100. Talaka ya kashe kuɗi ya noma, in ya sai da jika jika ma ba zai mai da kuɗin shi ba. Sai ka bar ɗan kasuwa mugu wanda bai san kowa ba, ko uwar shi bai ba abinci. Mutumin da zai so rogo ya kama uwar shi in ya cika yi wannan, za ka bar shi da talaka? Madadin wai gwamnati ta ɗauki nauyin abin, ta ce na ma farashin kayan talakawa na firi da kaka kaza kaza, sai ka kiya. Sai suka saida a galabaice, suka koma mutsiyatan. To ka bar talakanka a zaman yunwa da ciki da cikin a cikin dukka da zaman yunwa da ɗakunan haki, suna ƙoƙarin yin bukka da za su zama. Ba su da kuɗin gini, ba su da kuɗin, ba a gini ba ma na laka, ina magana a yi ginin zamani, duk babu wannan. Daga maula sai yawon sadaka, sai dai su je can maula Najeriya, su je Cote d'Ivoire, su je Algeria, suna cewa ƙasashe sun ci gaba. Ku me yasa ba ku ci ba gaba? Kuma ku kuna faɗa dan me suka tafi bara? Kai ma da kana kamar su da ka tafi bara, billahi allazi da ka tafi bara, da ka ji yadda suka yi da ka tafi bara. Ba mu ce bara na halakci ba, kuma bai kamata a tafi ta ba, amma ba kawai za a ce ka a tafi bara ba, ba a hana ɓanna sai an kawo gyara. Wannan shi ne gaskiya.
Kun gane ko? Da haka daga maula sai yawon sadaka. Ya ce ka sani har yanzu suna sadaka, har yanzu waɗannan ƙasar da kake cewa mai yanci ce, in dai suna kwana a bukka, suna kwana da yunwa, suna kwana kaza, suna kwana kaza, suna bara, suna maula, to har yanzu su ba bauta suke yi. In ba su ma ba, bature suna maka kai, baka ba su ba yanci, yancin ya zama ƙarya ne. Yace da faɗawa zabura kai aiki. Haka nan aka san mutumin kirki, ma'abucin adalcin mulki, ai ba mai ce maka cinkaski, mai zalunci ya shige ɗaki. Ka yi zance shekara guda muna jira, shiru. An ce za a yi ba a yi ba. An yi maganar ruwa tun zamanin Tanja, ana kun ka ƙarshen matsalar ruwa da Makarawa ba ka ba. Kamfanin da suka ce za su inganta ruwan nan, injiniyoyi, ma'ilmanta, masana harkai, aka zuba musu kuɗi, suna nan ba su tafi ba, ba a kama su ba. Kuma ba kuma ƙarya suke, ba samu da ruwan ba, kuma aka bar musu kuɗin ba a kama su ba, ko dai rufe ruwan aka yi. Aka komo aka ce an garo na ganaram da ina ina da ina, mun kare matsalar ruwa, har yanzu muna yawo da budo. Da faɗawa zabura kai aiki. Haka nan aka san mutumin kirki, ya ce ma'abucin adalcin mulki. A'a, ba mai ce maka cinkaski, mai zalunci shi ɗaki. Ka dunkule ka mutane, ka shiga ɗaki hankalinka kwance, ɗiyanku suna shaƙatawa a Niyame, suna tattaɓar gaza, suna taɓanna. In ka ce musu ana talauci, yana ƙarya ce. Kuma ku sani wannan al'umma kaf Allah sai ya tambaye ku da kowane ɗayan ɗan Nijar, wuyar shi da daɗin shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ka kwanci a gobe kiyama sai an tambaye ka su. Ko ka ci da yawa ko ka ci kaɗan, ko ka gyara ko ka ɓata, wallahi sai an tambaye ka, dan amana aka baka. Kai ma da zaka karɓa sai da kace ka ɗauki amanai, zaka yi iya ƙoƙarinka. Allah sa mu gane. An gane ko? Da haka wannan shine haƙiƙanin abin da ke gina gangan jikin mutum mi abinci. Abin da ke gina wannan ɗin ruhin ɗan adam ne wahayi. Dole sai Allah ya magana ya sabkar da ayoyin guda biyu gaba ɗaya kawo su a nan ko? Da haka me ake kira ayoyin Allah? Wa hadhihi ayat, waɗannan ayoyi da Allah yake faɗa ya nuna muku, hiya samawati wal arduna, su ne sammai guda bakwai da ƙasa da ƙasai guda bakwai, wa ma fiha da abin da ke tsakan cikin su, wa ma bainahuma da abin da ke tsakankanin su, mina shamsi na daga rana, wal qamari da wata, wan nujum da taurari, war riyaha da iska, was sahab da girgije, wal wannan bahar da tekuna, wal anhar da ƙananan ƙoramu irin kamar su Isa. In an ce bahar, manyan tekuna irin su Ocean Atlantic, Pacific da makamantansu, wannan na Bahar Maliya, wannan na Mediterranean. In an ce kuma anhar, irin ƙoramomi da muke da su ƙanana da manya, ɗauko tun daga kan Riba Neja, kogin Neja da ire-iren su, duka ana kiran su anhar, da irin namu na fadamu da ake da su. Wal uyun da mare-mari da suke yawo na fadamu, wal jibal da duwal watsu, wal ashjar da kuma wannan itatuwa, wa asaru qaumin halaku. Amma bar wasu ayoyin kufan kafiran da suka yi banna aka halaka su ne. Ita ba aya bace? Idan kaga kufai na wani tsoho da ya rayu ya mutu, bai zama aya ba gare ka? Ya ci duniya, ya duniya ta gama da shi. Wannan duniya da kai yau kake fantama a cikin ta, ta gama da dubban irin ka, yanzu kai ta sa gaba sai ta cinye ka. Haka ne ko? Sai yake cewa ma yatazakkaru illa man yunib, ba kowa ba yake wa'aztuwa da waɗannan ayoyi, fa yuwahhidullah, ya kadaita Allah da bauta da cancanta, ya ba Allah matsayin shi na Allah na ilahantaka, illa man yunib, sai mai dawowa, ay yarji'u ila ta'atillah, mai dawowa zuwa ga biyayya ga Allah shi kadai. Sai Allah ke cewa
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Wada'ullaha, da haka ka bautawa Allah, ya ku bayan Allah, ku bautawa Allah, mukhlisina lahu dina, kuna masu tsarkake addinin lahu gare shi. Al ibadatu, ibada ku tsarkake ta lillahi ga Allah wa da shi kadai. Wakila wani magana aka ce a da'atu ita ce da'a a tsarkake ta ga Allah shi kadai. Walau karihal kafiruna, ko da kafirai ba su yarda ba, to za a bauta ma Allah shi kadai. Shi bautar Allah ba dole ba ne sai kowa ya yarda. Tunda Allah ya aiko addini, bai bari damar da za a murƙushe addini ba. Iya ƙoƙarin ku wajen riƙo da addini, iya nasarar da Allah zai baku. Iya lalacewa ku wurin sako-sako da addini, iya yadda maƙiyanku za su ci nasara.
Amma kar ka ɗauka cewa dan ku kun lalace sauran jama'a za ta lalace. Da sanda Nijar ta lalace, ta shiga hannun maƙiya, ta kuma hannun miyagu, zamanin irin kado, zamanin tun daga zamanin Joro har zamanin Kunci, aka daina wa'azuzzuka, aka hana wa'azuzzuka, aka ba wasu malaman da dama he abin da suka ga dama, aka ba su amana addini. Ashe ba abin da ke ba su haushi irin da addini. Ku duba wannan ƙungiyar da aka yi, AEN, Association Islamic du Niger, wanda ake cewa babbar ƙungiya ta Niger. Girman banza ne, da girmanta da girman wannan kwabo a cikin dala 100 duk ɗaya ne. Tun da take ba ta taɓa ba taimakon wani ɗa ɗaya je ya yo karatu da addini, bal ma kama masu karatun take, karatun da ba ta so a yi. Ta yarda da yaɗa jahilci, ba ta yarda da yaɗa ilimi ba. Ana yin ƙungiya addini, ba ta yaɗa ilimi. Kuma kab Nijar ga yamma masallaci ƙwaya ɗaya tak da wannan ƙungiya ta gina, ta nemo kuɗi ko ita ta sa kuɗinta ta gina, ba ta taɓa bai. Sai dai in kun gina ta hana, ta ƙwace. Ita aikin ta kamo, ƙwace da tattawai, hana yin karatu, hana koyarwa, kama masu sallah, kama masu wa'azi, cewa ba za a yi ba sai mu. Su kuma ba sa wa'azin, ba sa ibada, ba sa komi, suka zama karnukan farautar gwamnati, suka bar jama'a, samari da 'yan mata, suka koma gidan giya. Kowa ya san kafin sunna ta yi hoto na hoto da su. Ita wannan ƙungiyar ta AEN, sunna ahli sunna suka yi hoto na hoto da su, aka ja suka ja, suka gama kai, suka yi duhu. Yau gaskiya kana gama wata kai kamar jirgin ƙasa ne, ku yi tare shara dan ne zai wuce. Sunna ta zo ta danne suka wuce, da abin da suka ce ƙarya ne, haramun ne, ba a yi, kawurci ne. Allah ce malam bana kashe ka sai ka yi wannan abin. Yayi shi gaban almajiran shi, ƙaryan nan da ya ce ƙarya ce, kawurcin da ya ce kawurci, yayi shi shi da kanshi. Mun sha baga da wannan irin misalin ko aka danne su, aka zo aka wannan. A wancan lokacin duk aka bar garin nan banda gidan giya, me ake da mutum ya iya a lokacin na ka iya ƙirga gidan giya a garin nan? Eh, da gidajen yan bori ka ƙirga a garin nan? Wala ba ka ƙirga ba. A lokacin nan, ba wannan watan Ramadan ba ne, a wannan tashar ta Damagaram Allah sai ka ƙirga mai azumi, amma mara azumi baka iya kwashe shi. A nan an yi wannan. Ka tafi wajen 1980 ka ga taɓargazar da aka yi. Kuma idan wani prefe zai zo gari, zai aika ne a tattaro mishi mata masu kyau, ko suna da aure ko ba su da aure. Ai kan sai a kwana ba wanda zai ce shi wannan abin haramun ne. Shi malamin addu'a zai yi, ai wannan zinar lahiya take lahiya. Dama mutanen banza ne. Allah ya tona masa asiri, bai kashe su ba, ya kunyata su, addini ya ɗaukaka. Da haka babu mai gane ayoyin Allah sai mai koma ya ma Allah ɗa'a, shi ya san aya, shi yake da imani da sha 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 mara ɗa'a bai imani da ayar Allah. Sai Allah yake cewa ku bautawa Allah ko da kafirai ba su yarda ba. Sai Allah ya ce ni
رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
Rafi'ud darajatu fil arshi, shi Ubangiji mai girma da buwaya shine rafi'ud darajati, mai siffofi maɗaukaka, ma'abucin siffofi maɗaukakan siffofi. Siffofin Allah maɗaukaka ne, babu wanda yake da siffa irin ta Ubangiji. Shi yasa ce bai da kama da kowa, ba abin da ke kama da shi. Ko kuma rafi'ud darajati shine mai ɗaga darajoji na waliyan Allah, ya ba su muƙami na karama da mutuntawa masu tsoron shi, amma ba waliyin da ya yi kan shi ba, a'a, waliyin da Allah ya yi, ya yi abin da ake zama wali, Allah ya maida shi wali, ba waliyin da ya abin da ya ga dama bai ce ni wali ne. Wannan mayaudari ne. Wannan an ji shi daman cikin Yahudawa, an sha samun wannan raka cewa mu ne masoyan Allah, mu ne waliyan Allah, mu ne kaza. Wannan kirarin mun jima da yin shi wurin miyagu. Da haka duk wanda ya zo da maka barazana ni wali ne, ƙarya ki ya me ka zancen ya faɗi. Wasu ne za su faɗa ba kai ba. In dai kai ne kake faɗa, ƙarya ce kake. Waliyan da duk mazinatan waliyan, ka taɓa jin waliyi mazinaci? Kun ma ɗiyar wani ciki, kun ƙwace matar wani, kun kaza kaza, can gida da ɗan ku, can gida ana tsinkan ku, a can kun je fakarai, a can a ga zamana a gage wali walin ɗan dan hara ya je can ya cuci wancan, ya zalunci wancan, ya hanci wancan, haka ake wali. Shaki ne, ba wali ba ne. Walin bai kula da sallah ba, babu amana, bai kula da ƴan uwan shi ba, bai ganin mutuncin kowa, haka ake wali. Wali an san shi da kiyaye dokar Allah. Da haka shine ke ɗaukaka darajar waliyan Allah. Ko kuma rafi'us samawati sab'a, shi Allah shine ya ɗaukaka sama bakwai, guda bakwai ya ɗaukaka su.
An gane ko? Da haka shi Ubangiji mai siffa ne maɗaukaka, da arshi, ma'abucin al'arshi, ma'ana shi ne mahalicin al'arshi mai girma. Ya samar da al'arshi don tabbatar mulkin shi da ƙarfin mulkin shi, ba don yana da buƙata da al'arshi ba. Al'arshi shine halittar Allah ta yi komi girma a cikin halittar Allah. Ita kuma halittun Allah ba a iya kwatanta girmansu, sai dai a hango, a jayo ma nesa kusa, a yo ma zumin ɗinsu. Misali, kaga duniyar da muke ciki ɗin nan, wanda baka taɓa ba ƙure ta aiko, ba wanda ya taɓa ƙure ta. To wallahi idan da za ka ɗauke ta ka kwatanta da sauran duniyoyi, akwai duniyar ta raba mu 10, akwai duniyar ta raba mu 100, akwai duniyar ta raba mu biyu, akwai duniya kamar mu, akwai ƙasa da mu. Kuma duniyoyin rukuni rukuni ne, kamar yadda ka san unguwa unguwa da ake rukunin gidaje, estate estate. To yadda ake wannan estate estate din, haka rukunin duniya take. Wannan zone din, wannan hilin da muke ciki, inda sararin duniyar mu yake, akwai duniya sama da miliyan 10 wanda sun hita mun nan yawa. Kuma hilin ya ishe mu, ya wadace mu. Kowace tana gudu na dubunnan kilomitoci, amma ba saduwa da wata. To idan ka haɗa duniyar tamu da sauran duniyoyin da sararin, idan da za ka kwatanta su da sama ta ɗaya, kamar ka ɗauki dala 5 ka je tsakan Nijar wajen taskar, sai ka jefar, ka ce wannan dala 5 ɗin me za ta kare a Nijar? Ɗan da yake gurama bai san ba kana wurin kai kanka bari dala ka biyar. Haka ne, kai ma bai ganin ka bari dala ka biyar. To kuma guran nan kusa taskar ne. Ina in ka tai wajen Tera, ina in ka tai wajen Gegime, ina in ka tai wajen Ingal, ina in ka tai wajen Bilma, faɗin Nijar ya kwatanta dala 5. To yadda ka ga dala 5 ba ta kai ba Nijar faɗi, haka sama ta ɗaya ta himu, ita kuma ta biyu haka ta ta ɗaya, haka je sama ta bakwai. To in ka je sama ta bakwai ta hisu kamar yadda dala 5 Nijar ta yi dala 5 ko? To kuma ita kuma kursiyu ya hita, shi kuma kursiyu al'arshi ya hishi kamar haka. To ina ga ubangijin da ya halicci al'arshi? Kuma al'arshi shine halitta ta ƙarshe a sama. Duk abin da ka sani halitta Allah ya su zama ƙasa da al'arshi, ba sama da al'arshi ba. Domin sama da al'arshi ba halitta ba ne, wurin kuma ba makani ba ne, ba halitta ba ne. Shi yasa aka ce Allah fauka arshihi. Sai kai wawa sakarai, wai kake ɗauka wai fauƙiya ce irin ta ɗan adam. Saboda kai kawai kana da gidaje, saboda kai kawai ɗan jahamiya ne, saboda kai duhun kai, Allah ya la'ance ka, baka gane komai ba, ko kana son ka ɓatar da bayan Allah, sai kake ɗaukan wai fauƙiya ce irin ta mutum a bisa kujera ko wannan. Waye maka wannan zancen? Ubangiji cewa yana sama al'arshi, ya gaya maka yadda yake, ka san yadda yake. Imani ake so ai, kai matsalar ka imanin ne baka. In an faɗi ayoyin da suke na gaibi ne, na imani ne, sai ka ɗauko hankalinka da mu ma ɗiyanka ma da zarba hankali, sai ka riƙa auna ayoyin Allah da shi, saboda kana wawan tsiya. Duniya ba a taɓa jin wannan Allah yana ko ina ɗin ba sai bayan ƙarnin sahabbai ya wuce, tabi'ai sun wuce, tabi'i tabi'i sun wuce. Su yadda ayoyin da suke sun fahimci ayoyin a haka, sun yi imani da su a haka, saboda su sun yarda maganar Allah bi ake, ko a gane ko ba a gane ba. Zamanin wasu 'yan iska ne suka zo suke ɓata mata lokaci, a'a ai an bincika an ga kaka abin yake, wala eh Allah yana sama, a'a bai sama. Sai ka tsaya muna gardama da kai, kai baka tafi ba, ni ban tafi ba. Kaga kai baka yi aiki ba, ni ban yi aiki ba, muna gardama. Bayan kuma ya fara, kaga kai maƙetaci ne, riƙe ne kai irin na ɗan kokowa in ya mutu ya riƙe wanda bai mutu ba sai ya mutu sai haka ne kake ma bayan Allah wa. Mun gane shi. Da ka irin wannan wai wata maƙabila wa ke maƙabilar dan iska ba. Irin wannan ɗan iskan mara hankali wawa sha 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 shi ne zaka ga kana wazanta ta tashi tana shi ani awa kare kawai. An gane ko?
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء
Yablukum
ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Idan haka nan bil arshi shine ma'abucin al'arshi. Yulqar ruha, Ubangiji yana aiko da wahayi, shine alwahayi, alwahayu wan nubuwwa, ko dai wahayi ko annabta, duka wahayi ne ko? Alaman yasha'u min ibadihi, ga wanda ya zaba ya ga damar bashi cikin bayin shi. Ba mutane suke zaɓen mutum su ce a mushi wahayi ba, Allah yake zaɓar kayan shi Shi annabta muƙami ne wanda naɗi ne, wa yake naɗawa? Allah. Bai ba kowa shawara idan zai zaɓa ko zai naɗa. Da haka kuma bai karɓar shawarar ku, bai karɓar ƙoƙarin ku. Duk ƙoƙarin ka ba wata ibada da za ka yi ka zama annabi, ba wata ibada za ka yi ka zama kamar annabi, ba wani ƙoƙari da za a yi ka kai daraja annabi. Kana nan dai a mai ƙoƙarin ka, Allah zai baka ladan ƙoƙarin ka, amma maganar ka zama annabi ƙarya ne. Da haka duk wanda kake ji suna cewa sun su yanzu sun kai matsayin kaza, matsayin kaza, shirme ne, ƙarya suke yi. Kar ku rudu da su, ku dawo ku san cewa babu masu daraja irin na annabawa da manzanni. Kuma wannan annabta Allah yana ba da ta ne ga wanda ya ga dama cikin bayin shi, kuma ya rihe ba da ta daga zuwan Annabi Muhammad, ya ce to na dakatar da ita. Na farkonsa Annabi Nuhu, na ƙarshensa Annabi Muhammadu. To daga shi ba za a ƙara ba kowa annabta ba, bare ya zama manzo. In ka ba Annabi Muhammadu ka bi shi ka je aljanna, in ka ƙi bin Annabi Muhammadu kai ta shafa ɗan wuta ne kai, irin ka a wuta nawa ne, ba matsala ba ne dan ka je wuta. Kuma ko kai ne ɗanwa ko kai ne uban suwa, in baka ba Annabi Muhammadu sai ka je wuta. Kuma ku taru kuna bin wawa ya ƙi bin Annabi Muhammadu, ku kuna bin shi, da ku da shi dandazon ƴan wuta ne. Irin ku ne kawai in an ga taron ku za a ce ma wuta ga wani kafan da ya zo halin talat kin cika ta ce halin madidin akwai ƙari a ƙaro, ya ce to a matsa a cusa, ba matsala ba ne, tunda in baka ba annabi dan mutane kai, duk girman rawanin ka, duk girman kujerarka, ba martaba, ba malimci, ba daraja sai da bin annabi. An gane ko? Dan haka nan yana bayar da wannan wahayin ne, yana aika wahayin nan ne a kan wanda ya ga dama. Ta yake cewa yulqar ruha, ya ambaci Alqur'ani da sunan ar-ruh, ko kuma Jibril ne ar-ruh, yana aika mala'ika Jibrilu zuwa ga wanda ya ga dama cikin annabawan shi kenan ko? Kamar yadda yake cewa nazala bihi ruhul amin, kaga ruhul amin shine mala'ika Jibrilu ko? Wa nazalahu ruhul qudusi min rabbika bil haqqi, wanda ya sauka da alqur'ani shine ruhul qudus. Waye ruhul qudus? Mala'ika Jibrilu. Amma a wurin ana cewa qur'ani ma ana ce mishi ruhan, saboda me ake ce ma qur'ani ruhan? Yana raya mutane daga jahilci su zo ilimi, daga kafirci su zo imani. Ai ko rayuwa ce babba. Shi yasa Allah ke cewa a wata aya, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, haka dai muka yi wahayin ruhan, wata rayuwa daga umarninmu. Umarnin Allah shine qada'ihi, hukuncin shi. An gane ko? Umarnin da ya ba da na ayi a bari, alaman ya sha'u min ibadihi, akan wanda ya ga dama cikin bayinsa. Mala ya ce wa humul anbiya'u, su ne fa annabawa, ya sha'u su ya ga damar ya ba. Wa huwa an yakunu anbiya'a, ya kasance in mutum ya kasance annabi, babu wani mutum da ya rage kuma wanda ba annabi ba da yake da daman mashi'a Allah ta same shi a bashi mi a bashi aika mishi wahayi, babu. Kenan wannan mashi'a ta tsaya iya annaba Allah ke ni, kamar yadda Allah ke cewa ata amrullahi menene falatajadu menene subhanahu wa ta'ala amma shirkun yunzilu.
أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Yunzilu al-amra
ينزل الأمر من السماء.
min as-sama'i. Eh, yunzilu malaikatu
ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده.
Kaga yunzilu mala'ikatu birruhi ko yana aiko mala'iku bi amrihi, da umarnin shi, shine wahayi, alaman ya sha'u min ibadihi, zuwa ga wanda ya ga dama cikin bayinsa, su ne annabawa. An anziru annahu la ilaha illa ana fattaku, cewa ku je ku yi gargaɗi, babu abin bauta da cancanta sai ni, a kiyaye dokata. An gane ko? Allah ya yi haka ne, ya aiko wannan wahayi ne zuwa ga wanda ya ga dama cikin annabawa, liyunzira yawmat talaq, ai inna ma yab'asur rasula, kawai Allah ya aiko annabi ne lil inzari yawmal qibas, dan yayi gargaɗi zuwa ga tashin kiyama. Tashin kiyama ita ce babban matsala a halittar dan adam gaba ɗaya. To Allah ya aiko annabawa ne dan su mana bayani a kanta. Idan ka ce liyunzira yawmat talaq, dan a yi gargaɗi, talaq shine ranar kiyama. An kira ta yawmat talaq dan rana ce da ake haɗuwa tsakankanin wanda ya zalunci da wanda aka zalunta, da wanda ake bauta ma da masu bauta, da na ƙasa da na sama, da halittun farko da halittun ƙarshe.
Ba ranar haɗuwa ba ce? Yawmat talaq ranar haɗuwa kenan. Ke rana ce da za a haɗu tsakankanin mahalicci Allah da sauran bayi da aka halicce su. Yau su haɗu a saka, shi yasa aka kira ta ranar haɗuwa. To an aiko annabawa don su tsoratar da mutane ranar haɗuwa. Sai Allah ke cewa
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار.
Kaga Allah ke cewa yawmahum barizuna, wannan yinin yawmat talaq din, ranar da za a haɗu, ran nan ne barizuna, za a bujuro bayi a tattaro su gaba ɗaya. An gane ko? Za a bujuro su gaba ɗayansu a gaban Allah, ba wani wanda ya isa ya ɓoye. La ya khafa ala Allah shay'un minhum shay'un. Wani halitta ko aikin da halitta yayi, la ya khafa ala Allah minhum shay'un, ba abin da zai ɓoyi ga Allah, komi za a zo da shi. An gane ko? La ya khafa alaihi shay'un minhum wa min a'malihim, ko su ko aikin su, ba abin da zai ɓoyi ga Allah. Ba wani da zai zo a ce bai je lahira ba, babu shi. Babu wani da za a ce bi Allah bai gan shi ba aka kai shi aljanna, babu shi. Kaga wannan ƙarya ce a ce wai Shehu zai ɗauki mutane 70,000 sau 70,000, ya yi sau 70,000 ya kai sa aljanna ba a gan shi ba. Ƙarya ce Shehu. Ba mutanen ba, shi ma shehun ya san ƙarya yake, su ma mutanen sun san ƙarya suke. Haba da Allah. Wannan nan ayoyin suna magana yawmahum barizuna la yakhfa minhum shay'un wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda wa laqad ji'tumuna furada. Kai, haba bawan Allah, kawai dan baka san addini kana kama addini cikas, ka jahiltar da mutane, ka hana su yi karatu, ka ƙi su karanci alƙur'ani, kana batar da su, ka hana su yi imani da Allah, ka canza musu imani, ka ba su wata mummunan manuwa wanda ba su ba imani ba ne, ka bata suna imani saboda mugunta irin taka. Allah ya isa. Wallahi Allah zai saka ma bayan Allah. An cuci mutanenmu. Na gaya muku, tun da aka kafa Afirka ta Yamma ba a taba ba abin da ya cuci Afirka ta Yamma irin ɗarikar Tijani. Wallahi ba a taba wani abu da ya zama musiba ga al'umma, aka hallakar da al'umma, aka ɓatar da al'umma, aka shashantar da al'umma, aka mai da wasu mazinata, aka mai da wasu matsawa, aka mai da wasu 'yan damfara, aka mai da wasu makaɗa, aka mai da wasu mutane ga su da suka lalace da imaninsu, wasu da har da su ta alƙur'ani. Wallahi aka yi wasa da hankalinsu, aka yi amfani da turawan mulkin mallaka, suka zuba mata kuɗi, suka ba ta ƙarfi, suka riƙe sauran, suka kashe ba sauran malaman, suka bar ta ta yi ta abin da ta ga dama. Wallahi an cuci mutane, an bar mutane. Ka ga mai hankali yana bautar wani ɗan adam, ka ga yadda ake wannan zuwa ana neman tabarraki wurin marashi bai da albarka, ana neman albarka wurin shi, wanda ku kuka yi mishi albarka, ku kuke riƙe da shi. In yi alwala ku sha ruwan, ba annabi ba ne, ba aiko shi ba, kazani yayi kaki ku tare kakin, ba kuma Allah ba sujada kuna mushi. Nan Difa, nan Difa, ka tafi Difa ka yi wani dankareren shehu daga Najeriya, ba dan damfara, katan shehu ne, sananne ne, ya zo Difa ya ka ziyara, ya kalli 'yan ɗariƙar garin, ya kalli duk wannan ilimi a cikinsu, ban wayayye a cikinsu. Ya ce musu, to gaskiya matsala ɗaya ce, rishin gida ya hana ni in yi maganin izala a Difa. Kun ga da gidan kaina da sai na kashe muku izala a Difa kwata-kwata. Nan take wani mutum ya ɗauko gida mai sama da ɗaki 10 ya ce gashi. Kuma kun san gida a Difa, gida da makarantar, ya ce gashi, ya kashe ni.
Ya kashe izala.
Cikin daren ba a kwana bai kimanin samu da kuɗi. Aka nemo dillali, aka ce kawai sharɗi ka saya wa 'yan izala. Jikin gidan marigayi Alhaji Isa, ga gidan ga gidan shi, unguwar 'yan izala ce, amma ba a saya ma 'yan izala ba, aka saya ma ɗan ɗariƙa. Daren ya sa kuɗin shi aljihu ya asubanci ya tafi. Ya mai da su ne ɗan damfara ne ko ɗan damfara ne? Yanzu mutumin asalin shi na Bauchi ne, Bauchin izala ta ƙwace ta, bai iya cewa komi, Ya yi gudun hijira koma Kaduna, ka ga ba Kaduna Izala?
A gidan kaje nan ne gidan ai.
Wai bai kore ta ba a Kaduna, bai kore ta ba a Bauchi, ya zo Difa yana damfara sa. Gashi nan yau ma gidan yana nan, ya sai da ke gudan ka je Difa ka gani. Ni har gidan dan kai ka da yadda muka ba abin irin yan jarida, da wanda ya saya, da yadda aka saya, da yadda aka saya, duk muka rubuta don mu san barawo. Irin wani da zaka riƙa nema albarka wurin su, makaryatan banza, yan ciwa-ciwa, yan damfara. Nawa ne irin suka cuci mutane? Nawa suka damfari jama'a? Mai kuɗi nawa suka karya, suka cuce shi, suka hana shi? Kai ba masallaci ka gina ba, kai ba umara ka je ba, kai ba ce da ƴan uwanka kai ba. Haka kawai kana ɗaukar kuɗi kana ba wasu, suna zuwa Dakar, suna wani, suna zuwa Senegal. Yau Senegal ta ƙasa arziki ce? In ma ɗan Afirka ta Yamma yana da wayo, yau da Senegal da ƴan Senegal me ma daraja sa? Ba kamar kansa ba suke Afirka. Me amfanin Senegalawa fa? Mutanen da duk cutar da turan mulkin mallaka za su ma ka Afirka, ta ƙarƙashin waɗannan mutanen banza aka biyo da su aka haɗa kai. In kaga an kashe sarki, da su aka kashe shi. In ga an kashe malami, da su aka kashe shi. In an ƙwace kuɗin ku, da su. Duk cutar da ake muku, tsakankanin Faransa ta ajiye kayanta ne, ba ta gaba mutum azalimi mugu irin na 'yan dan Senegal, su ta ba amana, saboda ba su da amana suka cuci 'yan uwansu. Dan Senegal ko wani dan adam ne da yake da inganci har da ma za a saurare shi? Kuma wai ba su bar ku ba a dukiya. Kadiba yadda ne take da ƙarfin arziki na Iranian. Yanzu idan ka ce kana son tahiya Arlit, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka shiga cikin bala'i. Dan idan da zaka ɗauko ɗan ƙasashen Laraba ko ɗan ƙasar Turai ka kai shi Arlit a mota, na rantse da Allah ya an da shi asibiti. Bai taɓa ganin bala'i irin wannan ba. Ka ga irin bala'in arzikin da ake ɗauka saboda mugunta da ƙeta da baƙin ciki irin na Faransa ta ƙima wurin hanya. Hanyar da za mu bi mu je mu zo ku ɗauki arzikinku, sun yarda su ɗauki arzikin, amma ba su yarda su ma wurin hanya ba. Waɗannan mutane ne mutanen albarka? Waɗannan ne 'yan arziki? Wai kuma suka koma suka zuga bugaje, saboda su bugajen ba su da wayewa, ba ingantattu kida kuma ne. Wai aka ce musu wai ku yi tawaye, wai an cuce ku a ƙasar ku. Ai in za su yi zanga-zanga, kamata su ce sun yi tawaye, ba an ƙara ba taɓa Iranin sai an gyara musu kyawu. Ba wai ka zo ka faɗa ɗan uwanka ba zabar ne ko ba haushe ba, wanda da kai da shi kuke da kai rami kuna jin yunwa tare kan kuma ke mallaka. Wannan rashin hankali ne. Ka je ka sha ƙwaya ka riƙa haɗa ɗan uwanka ga wanda ya cuce ka. Waɗannan kamfanonin ku ce a rihe su mana sai an tabbatar da ingantaccen likita a Agadas. Kada Agadas ba ta da hôpital national, ba ta da reference, hôpital regional ne, wanda nan Ɓaure ma akwai national, nan Ɓaure local government akwai national, amma duk faɗin jiha Agadez da Iran da ke tura da Arlit babu national hospital, babu general hospital, babu. In mace ta gaza aihuwa sai an ɗauko an taho da magana a bura nan da ita kan abu ta mutu. Duk ku gaba wanda za ku ba tawaye he ƴan uwan wani hankali ne. Allah ta'ala ya tsare. Wallahi bala'i dama abubuwan nan guda biyu, da mulkin mallaka da wannan ɗariƙa, su suka musiba kasan nan, su suka lalata mana al'ummar mu, kaga duk sun zama gidadawa ba imani. Allah tsare mu. Da haka Allah ke cewa za a bijiro su gaba ga Allah, ba wani mai ɓoyuwa daga cikin su, kowa zai zo. La yakaba minhum shay. Allah zai tambaye su: limanil mulkul yawma? Wane ne yake da mulki a yau? Dole ba za su iya ba da amsa ba, su ba da amsa ƙwaya ɗaya: lillahi alwahidul qahhar. Mulki ya tabbata ga Allah ne makaɗaici, alqaharu, marinjayi, ya rinjayi bayan shi. Babu wanda zai rinjayi Allah, Allah ne zai rinjayi. Wannan magana kamar yadda muka faɗe ta sanda Ubangiji ya naɗe sama, ai mun karanta hadisi a baya ko? Allah zai naɗe sammai da hannun shi, wa samawati mutawiyatun bi yaminihi ko? Sai ce anal maliku anal jabbar, ainal maluk wa ainal mutakabbirun. Wasu ka ce to a nan ne. To in a nan ne kaga ai ba kowa. In Allah ya ce liman mulkul yawma, sai dai amsa ma kanshi da kanshi. Amma idan ka ɗauka bayan an kashe kowa ne, an sake ta da kowa, an canza mushi wurin zama, aka tambayi mutane kiyama ta tashi, Allah ya tambaye su liman mulkul yawma, ina wani mai mulki da yake gadarar da mulkin shi? A gaban Allah ka ce kana da mulki, dole kai shiru ka ce lillahi alwahid qahhar. Malamai suka ce to wannan za ta zama ban tsoro, dan kai aka ma tambaya, kai ka nuna kaskancin ka. Ina masu kankan ba cewa ba a isa san ba isa nan ba, gaban su za cewa ba mai mulki yau ran sun yarda ba su da mulki.
To tun da kun nuna mulki na Allah ne shi kadai, ba mai shi, ku da kanku kun ƙaryata kanku, sai Allah ke cewa:
اليوم تجزى كل نفس ما كسبت لا ظلم اليوم.
Inna Allah.
Bari dan karanta. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
Ya ce to tun da haka ne, al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Yau za a saka ma kowace rai, kowane mutum da abin da ya aikata na aikin shi dai a duniya. La zulma al-yawma, a yau ba a zalunci, ai la yanqusu ahadun shay'an mimma amala, ba a iya tauye ma kowane mutum abin da ya aikata, za a bashi aikin shi daidai. Inna Allaha sari'ul hisab, lalle Ubangiji mai gaugawar lissafi ne. Ba wai yadda Allah ke ciyar da ku a lokaci guda, an bata lokaci sai an je an nemi wani, an ba su, an hudda su wani. Lokaci guda Allah zai ba duk halitta arziki ta ci ta sha ko ya ba ku lafiya a lokaci guda ko? To haka dai muku hisabi a lokaci guda cikin sauri. Sai Allah ke cewa:
وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين.
Ma lizalimin.
ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
Allah ce wa anzirhum yawmal azifa, kama mutane ka tsoratar da mutane ranar kiyama. An ba ta wannan suna azifa saboda makusanciya ce, ai qaribu sa'ati, kusa da take ta kiyama ta kusa, kamar da yake cewa ata amrullahi fala tasta'jilu.
أتى أمر الله فلا تستعجلوه.
Kamar da yake iqtarabatin na iqtarabatin sa'ati.
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Kaga irin waɗannan ayoyin da muka kiyama ta zo tana kusa, to shine al'azifa, makusanciya wanda ba ta da nisa da ku, kominta ya zo dab da shi. Kuma musamman a irin wannan shekaru da muke ciki, wallahi tallahi ya nuna kiyaman nan tana dab. Dan bari ma tunanin yaya za a yi kaza gyaran duniya, yi tunanin gyaran imani. Allah, abubuwa suna nuna ba za a daɗe ba. Abubuwa da dama suna nuna ba za a daɗe ba, saboda abubuwan da suke kama da kiyama sun bayyana. Menene abubuwan nan? Kafin kiyama ta tashi, alamun ta kusanto, akwai yawan kashe-kashe. Akwai shi ko babu shi? Manzo Allah ya ce sai ya kai ga mutum zai kashe mutum, ka tambaye shi me ya maka, ya ce wallahi ban san ba abin da ya mini, kawai kawai ƙwaya ce ya sha da kokin ɗin shi ya harba harbe ya kan kowa da wabi. Ana wannan ko babu wannan? Ka je yanzu gari, je ka ƙauyen Tilaberi da sauran, zaka ji an tattara gari, an buɗe musu wuta da bindiga, kuma an sa musu wuta da isansi, kuma an ɗaya da kurki ana maida su. Wane irin me suka muku waɗannan mutane? Kuma waɗannan mutanen ga gansu da sababbin bindigogi, kuma idan aka ce a ka agaji, wallahi ba za a ka ba, sai ku yi tawaya, ba wanda zai zo, saboda suna ɗaurin gindi. Turawa sun ɗaure musu gindi, amma ba wanda ya isa ya faɗa. Wai ka ji wani sai ya ce na yi bincike, baka bincika ba. Ko ni da ba polisi ba, in ka ba da binciken nan da awa 2 in ka maka resta. Ita dai bindigan nan da an san ba a yin ta a nan Nijar, kuma a Turai ake yin ta, kuma ba a sai da ta irin na biredi. Ko gwamnatin ƙasar mu za ta je, duk ma gwamnatin Afirka za ta je nema, sai ta je da takarda da izini, ta bi ta bar ɗinkin duniya, ta bi ta kan ƙasar da ta mata mulkin mallaka, an faɗi makaman da irin abin da za a yi da su, da irin kari da za a yi da su, kuma sai an tattauna an diba ya cancanta ko bai cancanta ba, sannan a saya ma ƙasa, kuma a sa mata ido ana sibir ɗin ta kar ta yi amfani da su kan wanda bai cancanta ba. Kuma idan yau ba muna demil banturuwa ba, ba za a saya ma makamin demil kenzu ba ma. Mu babu wannan a hannun sojojinmu, har da na san sankanta a wurin sojojinmu. Na demil ne abin da ya ƙasa a hannunmu. Amma sai ka iske ɗan ta'adda ya halba bindiga ko an kashe shi aka katarin kamo shi, sai gan shi demil dizinab kuma da bindigar demil dizinab. To a ina wa ya kasa? Waɗannan ƙungiyoyin samfurancar da suke cewa ba su da iyaka sun zo taimako, su suke yawon yaɗa iskancin wannan. Su waɗannan ƙungiyoyin su suke tallafa shigantakar wannan. Ba wanda yake tallafa. Dan su aka yi ta kamawa, aka yi ta zargin su a wurare da an kore sai ƙasa ta zama lafiya.
In ka ji sun ce akwai yunwa, to yunwa ce za su kamo. Da suka ce akwai yunwa, Tanja ce babu yunwa, sai ta hiyasu. An yi yunwa. Da aka dawo da su zamanin da aka soja suka juyin mulki, suka ba Faransa daidai, suka ce a dawo akwai yunwa. An samu yunwa ko ba samu ba? Allah sauƙaƙe ma. Da aka ga gargaɗar da mutane ranar kiyama da ta kusa, haka kisan mutane yayi yawa. Shugabanci babu amana, babu adalci. Manya-manyan azzalumai, makaryata, marasa kunya su ne za su shugabanci. Haka ne ya daga cikin alamun tashin kiyama. Luka'i bin luka'i, ɗan iska ɗan ɗan iska, lalatacce ɗan lalatacce zama shine babban. Haka manzo Allah ce luka'i bin luka'i, walakantacce wanda in ko a caca bai kamata bai zama kartigi. Da ya cuce ka caca, in ya zama kartigi ya kusa matsala. Zaka ce to duk shine wakilin ko shine kaza ɗin. To irin wannan akwai matsala, alama ce tashin kiyama. Wa kana da'imul qaumi arzalahum, wannan jagoran jama'a a fannin kusa ko nesa ko sama ko ƙasa ya zamanto arzalahum, wulakantaccen su. Me wulakantaccen su? Idan kai kana shan giya, shi kamar in ya je ya an ɗauko shi. Kaga arzalahum kenan ko? Kullun a bige ki ko kaza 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 kaza, bai kula da sallah ba, bai ma iya ta ba, irin waɗannan shi ne wa kana da'imul qaum arzalahum. Wa yuda'a ar-rajulu zawjatahu aqa ummuhu, mutun ya riƙa ma matar shi da'a yana wulaƙanta uwar shi. Wa adna sadiqahu wa aqsa abahu wa shurb al-khumur wa takhadha al-qainatu. Sannan warba'at al-aswat fil masajid, ba inda ake gardama sai a masallatayya. Ba a ga wata ba, an gani ba, ba a gani ba. Me cewa an gani bai ko alwala bai iya ba. Ba a gani ba, mu an ce sai mun gani mu ɗauka wa ga shi bai taɓa, bai san ba wurin. Makareci ne kawai, jahili yana magana sunan mutane. To irin waɗannan alamu ne tashin kiyama. Sannan dukiya ba ta da albarka, masu ita ma sun gagara, sai ka ji kana da miliyar nawa kuma kana neman sata, baka haƙura ba. Yanzu ji tsahin da suka yi takara a Najeriya da sauransu sun tara kuɗi, sun yi kowa kuɗi, kuma tsahi ne shekara 80 80, wani ya an tallaba shi ya tsaye, amma so yake a ba shugabanci kuma kuɗi zai taru. Ina dalili? Ga wani tsoho an kada shekarar shi wajen 80, an kada shi yana cewa bai yarda ba, bai yarda ba, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Yau baka raba tsoho ba. To irin wannan ka ga mutum ga dukiya bai haƙura ba. Ba in irin waɗannan ala wallahi kiyama tana kusa. Yadul qulubi ladal hanajiri kazimi, yayin da kiyama ta zo zukata za su fito, su ba su faɗi ƙasa ba, su kuma su koma inda suke ba, saboda tsananin tsoro da tashin hankali da firgici. Wannan abin a hilin kiyama kenan. Malil zalimina min hamimin, a wannan wurin duk wani mushriki bai da hamim, wani masoyi wanda ya damu da abin da kake ciki. Qaribun, wani makusancin ka, yanfa'u, wanda zai amfana da kai. Wala shafi'un, babu wani mai ceto, yuta, wanda kake ma da'a, fa yashfa'u fihim, wanda zai ceto cikin kafirai, babu shi. Sai Allah yake cewa ya alamu
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Ya alamu kha'inatul a'yun, Ubangiji shine mafi sani ga duk abin da ƙaramin ha'inci da babba da ido yake, ko da ido ka kalli abin da yake haramun ne, Allah ya san wannan abin, ya kiyaye shi. Wa ma tukhfi sudur, haka abin da zukatanku suka ɓoye ko ba ku bayyana ba, Allah ya san shi. Allah tsare mu. Sai Allah ke cewa
والله يقضي بالحق والذين تدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير.
Wallahu ya qadi bil haqq, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya qadi bil haqq, shine yake hukunci tsakankanin bayi, hukunci da gaskiya, na gaskiya, ya saka ma duk wani man gabba basarki, wanda ya rihe ganin shi, anil harami, daga haram, wa minan nazari ilaiha, da dubi zuwa ga haram din, da kuma wanda ya azama akan yin alfasha, sai ya saka mushi.
Walladina yad'una min dunihi, waɗanda ake bauta ma wanda ba Allah ba na gumaka, la yaquna bi shay'in, su kan ba sa iya hukunta komi, ba sa iya gane komi. Me ya sanya? Li'annaha la ta'lamu shay'an, saboda bata san komi ba gumaka. Wala taqdiru alaykum, bata da iko, wala tamliku, bata mallaki komi ba. Sai Allah ke cewa:
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم، كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق.
Awalam yasiru fil ardi, waɗannan mutane da suke jayayya da kai ba sa yin yawon buɗe idanu a doron duniya? Ka tafi mana ka zagaye duniya ka ganta. Fayanzuru, su yi dubi, kai ba kana aqibatul ladina min wannan kanu min qablihim, kaka ƙarshen waɗanda suka kasance kafin su ya kasance na masu ƙaryata annabawan Allah. Duniyar da ya Allah ya da ita, kanu hum ashaddu minhum quwwatan, su waɗancan ɗin sun yi waɗannan naka tsananin ƙarfin kayan yaƙi da ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin lafiya da ƙarfin kiwon lafiya. Za ka samu mutumin da shekara 200 a duniya, 500 a duniya. Zamanin Annabi Nuhu ba shekara kusan 2000 a nan yanzu akwai mai wannan? Kaga sun yi mu komai. Amma wa asaran fil ardi, kuma sun raya ƙasa, kuma sun yi gurabu domin gine-ginensu na arziki da wannan ɗinsu har yau shekaru dubbai, amma akwai kwangon ginin yana nan bai kare. Kai kuma in kai ginin ya shekara 30 ya rushe, ba haka bane? Amma a da sai a yi gini shekaru 10,000 ka je ka gan shi. Ka tafi manyan ƙasashe ko cikin Saudiya, ka zagaya gidajen Samuda, ka je ƙasar Yaman, ka je ƙasar Misra, ka je wannan tsahin wuraren da aka yi dauloli na duniya, ka ga manya-manyan gine-ginen da aka yi su har yanzu suna nan. Kaga sun yi ku alamu, a ga alamun su sun yi zama a duniya. Kai in kauce ba masan baka zo, amma su akwai alamun da zai gwada sun zo daga ayyukansu. An gane ko? Amma fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim, duk wannan ƙarhin nasu da duk wayansu bai hana ba Allah da suka ma Allah zinihi ya danke ta da zinihin su. Wa ma kana lahum min Allahi min waq, kuma ba su da wani kariya da za a ba su daga Allah, ba su iya samun kariya ba sai da Allah ya kama su. Sai Allah ke cewa:
ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إن الله قوي شديد العقاب.
Zalika bi annahum kanat ta'tihim rusuluhum, saboda me ya sanya me aka musu waccan azaba ka danke da zanubin su? Saboda manzannin su sun kasance sun je musu bil bayyinati, da hujja bayyananna. Fa kafaru, ya suka kafirce ma annabawan da abin da annabawa suka zo da shi. Fa akhadhahum Allah, shi kuma Allah ya damƙe su sakamakon kafircin su. Innahu, lalle shi Ubangiji, qawiyyun, mai tsananin ƙarfi ne da ba mai ƙarfin da zai gagare shi. Sannan shadidun, mai tsananin danƙa ne da azaba, ba wanda yake gagara azabar Allah. Al'iqab, mai uquba ne ga wanda ya saba mashi, kuma yayi uquba kuma ba wanda ya tsira daga cikin su. Sai Allah ke cewa:
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
To yanzu bayan da Allah mana wannan, sai ka mana labarin Musa da Fir'auna. Za mu shiga kisoshi kenan. Idan ai kaga an yi zancen miyagu masu ƙaryatawa, masu jayayya, masu kaza, masu kaza ko? To ai su ne ake so to a baka labari, su a ba su labari, kai ma a baka labari mai imani. Kafin sa an shayi, gashi Allah ya faɗa. To shine Allah ya kawo labarin na kusa da mu, shine Musa da Fir'auna. Wannan labarin shahararre ne. Sai Allah ke cewa: wala qad haqiqa arsalna Musa bi ayatina, mun aika Annabi Musa bi ayatina, da ayoyinmu, wa sultanin mubin, mun kuma ba shi hujja bayyananna. Idan aka ce ayoyi da sultan, zai zamanto sultan din at-taura ce, littafi ne bayyananne wanda shi an ba da shi bayan halaka Fir'auna. Ayoyin da aka ba Annabi Musa su ne ayoyin da aka sani guda tara ko? An ba Annabi Musa ayoyi guda tara, amma biyu suka yi shahara. Menene? Sanda da sanya hannun shi da yake yi a hammata shi ya fito da shi ya zama wari.
Wannan da shi aka gagari Fir'auna, wannan sandar da hannun su suka kaye da mulkin Fir'auna. Abu bi rak, sanda ta itace. Da wannan sanda ce Fir'auna ta gwagwarmaya. In ya kawo ma ramfar da za ta ƙara mishi ƙarfin gwiwa, sandar take kada su. Waɗannan su ne ayoyin da Allah ya ba Annabi Musa wa sultanin mubin. Sai yake cewa zuwa gaba aka aika shi.
إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
Allah ce mun aika Annabi Musa da ɗan uwan shi Haruna, duk da ba a magana Haruna ba ana dole ka hadato da shi aka kaddara shi. Ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna, shine mai mulki, shine shugaban gwamnati, President de la Republique kenan. Wa Hamana, da kuma Hamana. To shi waye Hamana? Ko dai ka ce mataimakin shugaban ƙasa ne, ko firaminista ne, in a irin mulki ne mai ruwa biyu na Nijar, wanda ke na shi ke na gwamnati, kaga yana da ƙarfi ko jam'iyyar ta da ƙarfi. Ko kuma ka ce sakataren gwamnati ne, secrétaire d'État ne, in irin mulki ne irin na Amerika. Shi dai babban ma'aikaci ne a wannan gwamnati. Shi ya sanya duk wani ba a ambaci ba sunan shi, daga shi sai Fir'auna ka ambata. Za ka ji duk inda za a yi magana a mutanensu, sauran sai dai a saka su cikin rububi. Tare da su suke rishin arzikin, wani arziki, wani rishin arzikin ma ba Fir'auna da yake aikawa zai yi. To akwai wani ɗan sanda ne, wani kaza ne, wani dogari ne, wani ɗan siyasa ne. In za a yi rishin mutunci, ai ba shi za a aika, je ka zagi kowa. To kai dan saboda baka da mutunci ba ma faɗi ba sunan ka, ya aka faɗi manya kuma, amma wajen tiƙa da kai wuta tare kuke. Wa Ƙaruna, da kuma Ƙaruna. Waye Ƙaruna? Ƙaruna ɗan uwan Annabi Musa ne, cikin addinin Musa yake, dangin Annabi Musa ne, ƙabilar sai da Annabi Musa, amma babban mai arziki ne, exporter ne, importer, commerçant ne general ko international. Tunda ya tara kuɗi, ita kuma gwamnati ba ta da irin wannan masu kuɗi, sai ta jawo shi jika. Shi kuma mai kuɗi daman yana so a danna kowa, a ce ba an ba da ba komandin na kaza da na kaza da na kaza, ya kai ranka ya daɗe. To mu kuma kamana kaza, kamana kaza, ce an gama. To ya haɗe tsakankanin shi da waɗancan masu mulki executive da kaza da kaza, sai a ta taɓargala. Haka ne yanzu ba irin wani ta ake kai wanzar da mutane in marshe za a ba da, sai sun duba nasu wanda zai gyara musu, wanda zai za a raba kuɗin. Aiki ne a ƙa'ida ya kamata kwalta a duniya a yi ta. Yanzu ka diba a duniya kwalta metir 40 ake, metir 40 tafiya kawai, dawowa metir 40, 80 kenan ko? A bar ɗan sarari da za a sa tsakani kamar metir 2, kaga kusan metir 82. Za a yi ɗan sholdin can haka inda za a riƙa a ɗan gare, ko ka samu wata matsala kaɗan, wannan ba bisa hanya za ka tsaya ba. Shi ma kwarta ake zuba mushi kamar metir 1 haka da rabi, kusan metir 85. Mu a Nijar sai a yi metir 8. Kabirin hanya, je kanan Najeriya ka gani hanyar da Buhari ya daga Kadu, daga Abuja zuwa Kano Express mai metir 40 40, kabirinta inci 20 ne. Ita godirin ɗin wannan lelon ɗin da za a zuba, in an ɗora sai an kawo an ɗora metir wannan inci 20 ne. Mu kuma ne ya yi ta ƙarza-ƙarza, daga an zuba zero aka zuba mai aka zuba tsakuwa aka ce kubi kuna tafiya mota ku tana hakan nan har ka ta wai faci ne ko ne, hanya ce babu. Amma fa in za a karɓo daga waje kuɗin wannan kwartar da duniya ta sani shi ake karɓarwa, sai a raba, wane ya sa kaza, wane ya sa kaza, har abin ya zo tana tsiriri tsiriri har ta cire. Bashi aka ɗauko, ko da ake ce muku wai Turai suna taimaka muku kwarta, ba taimakon da suke, bashi ne suke badawa, sai mun biya kuɗin da ruwa. Shi yasa in ka kai akuya sai an tura gardi da bindiga ce ka wani abu gani. Kai ka ɗauka yaƙi ne, yayi ɗamara, ya ci ado, ya ɓata rai, wai wurin akuya ne. Da jallabiya ga da kai kyau. Lalle ne bindiga ta wurin akuya ba. A wurin ne sai da akuya talaka. Wurin ne disa Wai kana neman ƙadago da sa ne ka ice ya saida sai garin rogo, wai ka riƙa zare ido kana ta to ga takarda a raba bin ka'ida fa. Ya ba da shi ne ka'ida. Wannan fa shine fa in an hada kuma ashe wasu wannan mai biya bashi, duk wani abin a bashi yake tafiya. An karɓe wannan kayan, an lalata aikin. In gini ne ba a yi ba mai kyau, saboda kai mai ginin komun ƙoƙarinka ba za a baka kuɗin da ya isa ba. In ko kace sai ka yi daidai, to sai dai ka zuba kuɗin kai kyauta. Domin in ginin ya ci miliyan 50, sai a ce in ka shi 25, mu za mu kawo da kai komai, kai ba matsala ba ne, dan ka samu mu samu ne, mu san ka ne muke, ba san ka ba ne yake, ya nade ka ne za ka tai wuta, dan haram ne kake ce ta haram. Wallahi haka rayuwar take tahiya. Allah sauƙaƙe, Allah samu gane. A ina ne muka tsaya lokaci? To ila fir'auna wa hamana wa qaruna da qaruna wa qalu sahirun kazzab. Sai suka ce ma Annabi Musa masihirci ne kuma maƙaryaci ne. Suka jingina mishi sihiri, suka jingina ƙarya gare shi. Anan ya kamata mu kwana, da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ka ba mu ladan shi, kurakurai Allah ka yahe mana. Allah muna tawassali da ibadarmu wannan ta azumi da karatunmu na Alƙur'ani. Allah muna roƙonka ka tausaya mana, ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Ka sanya arziki mai yalwa mai albarka, ka gyara mana shugabanninmu inda suke daidai Allah ka ba su ikon aikatawa, inda suke kuskure Allah ka ba su ikon gyara. Ya Allah ka sa su zamanto masu tausayin jama'a, masu taimaka ma al'umma, ba masu cutar da al'umma ba. Ya Allah muna tawassali da sunanka da sifofinka, dukkanin waɗanda suke da buƙatu Allah ka biya musu buƙatunsu na alkhairi, na sharri Allah ka canza su zama na alkhairi. Allah ka yi mana gafara, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka ba mu dukkanin alkhairin da kake bayarwa a wannan wata. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, wanda suka mutu Allah ka ji kansu, masu lafiya kuma Allah ka tsare mana lafiyan mu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ahli baitihi wa sallama tasliman kaseera. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من كل خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، نعوذ بك من كل شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.